One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Laraba aka yi jana'idar mutane 10, sai kuma yau Alhamis aka yi jana'idar mutum biyu. Kaga kenan mai sauraro, jimlatan an yi jana'idar mutane 12 da suka rasa rayuwar tasu ɗungurungun baki ɗaya. A ranar Talata da ta gabata ne wani matashi mai suna Nafiya Abubakar, dan kimanin shekaru 35 a duniya, dan asalin garin na Larabar Abasawa, ya biyo duhun asibahi ɗauke da man fetur a hannunsa, ya kuma banka masallatan wuta, wanda ta kai mutum 30 sun samu muggan raunuka sassan jikin nasu. To amma kuma suna ganin cewar ana zargin matashin yayi wannan aika-aikar ne biyo bayan yadda yake zargin yan uwan mahaifan nashi na ƙoƙarin cinye masa gadon nasa da mahaifinsa ya mutu ya bar masa. Yanzu haka dai garin na Larabar Abasawa babu abin da kake ji face koke-koken al'umma daban-daban waɗanda suke nuna alhinin nasu kwalla ga abin da suke cewa.
Muka zo nan muka tadda mutane duk gahi nan sun sassatile kamar rogo. Dan ni a lokacin ma ban san mutum nawa ba ne, akwai ƙanina a nan gida. Ban ma gan shi ba, sun yi raka'a ɗaya za su yi ta biyu, i jefa musu i kulle gurin ya gudu.
Na taho na game da yaro wuta tana ci a jikinsa da rigarsa, ina gudu. Na zo na tarar masallaci gabaki ɗaya ya ruge da wuta, duk mutane sun salibe. Na kamo shi na jawo, wuta tana ƙona ni dai ina ja.
Malam Abdulaziz Yahaya shine dagacin garin na Larabar Abasawa da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa ta nan jihar Kano. Jim kaɗan bayan dawowa daga makabarta ya bayyana cewa ko shakka babu suna cikin tashin hankali a sakamakon yadda shi wancan matashin ake zargin ya babbake mutanen ta hanyar banka musu wuta.
Wallahi abin sai wanda ya gani, babu daɗi. Mutane an shiga cikin tayin hankali wanda ba ta mawa garin irinsa ba a nan garin. Turan 'yan sanda na local government sun zo suna ta bincike akai, ya je ma musamman DPO ya je asibitin Murtala dan ya gane wa idanunsa waɗanda suka shiga cikin wannan halin.
A yanzu haka dai rundunar 'yan sandan Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da cewa wanda ake zargin yanzu haka yana babban sashen binciken manyan laifuka na hedikwatar rundunar 'yan sandan. SP Kiyawa ya ce wanda ake zargin da banka mutanen wuta yana cewa ba su bayanai filla-filla akan abin da ake tuhumarsa da aikatawa. To Allah ya kyauta, ko mai sauraro za mu ci da bibiyar wannan batu sau da ƙafa domin dai ganin abin da ya ture buzu naɗi. Ƙarshen rahoton kenan, Albarka Rediyo Bauchi, Ibrahim Aminu Rimin Kebe daga Kano.
To sai mu ce Allah ya ji kansu. Idan muka tafi kotu kuwa.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.